Waɗancan lalatattun malamai, na ji wasu malamai suna cewa ba inda manzon Allah ya taɓa kashe mai zaginsa, an zagai yana raye, amma bai taɓa umarni an kashe wanda ya zage shi, bai taɓa umarni ba, sannan kuma ba a taɓa kashe wani wanda ya zagi manzon Allah. Ne ce to wannan kan jahilci ne, jahilci ne tsagaronsa, ba ta yi kama da magana ko almajiri balle ta malami. Yaya za ka yi da hadisan da a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sauran littafan hadisi? Eh, yanzu misali kamar Ka'ab ibn al-Ashraf, har babi Imam al-Bukhari ya kulla babu qatl Ka'ab ibn al-Ashraf, babi game da kashe Ka'ab ibn al-Ashraf. Wane ne Ka'ab ibn al-Ashraf? Wani ba Yahude ne, mawaƙi, waƙa yake yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawaƙi ne, waƙa yake yi, sannan yana ƙulla ma manzon Allah duk wanda ya sani abokin ƙiyan manzon Allah, kuma yana haɗa kai da shi akan a zo dai a taru a san yadda an ka halaka manzon Allah. To da abin yayi yawa, mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Sai ya ce man lil Ka'ab ibn al-Ashraf, wa zai yi mini maganin Ka'ab dan Ashraf? Sai wani nan Muhammad ibn Maslama sai ya ce, ya Rasulullah, kana son a kashe shi ne? Annabi ya ce na'am. Kana son a kashe shi ne? Manzo Allah ya ce na'am, ina son a kashe shi. Sai Ka'ab ya ce to manzo Allah, mun ɗauke wannan. Muhammad ibn Maslama ya ce to manzo Allah, an gama. Ya ce amma ina neman izinin kai mai izini duk abin da zan faɗi a yafe mini. Annabi ya ce duk abin da za ka faɗi wanda zai sauwaƙa ma kashe shi, an yadda ma. Muhammad ibn Maslama ya samu wasu mutum biyu ‘'yan uwansa, ya ce ku to mu ida umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce mu taimaka kashe mai Ka'ab ibn al-Ashraf, cutar da yake mai tayi yawa. Sun ka zo sun ka samu Ka'ab ibn al-Ashraf, sai sun ka ce mai dama dan uwan shi Muhammad ibn Maslama ne. Sai ya ce kuma yanzu me ya kawo ku mutanen Muhammadu? Sai sun ka ce dama ba ya nemi izini a yi mai izini ya faɗi duk abin da abin gaba. Annabi ce ya mai izini. Sai ce kai, wallahi mutumin gada namu ya ishe mu. Ya ce ah, ai so mataɓe ne kun ka gani. Yanzu ka san abin da ya kawo mu a yanzu kuma asusu ya buɗe, lalle mu je mu kawo kuɗi. In ji shi Muhammadu ibn Maslama. Asusu manzo Allah ya buɗe, lalle mu je mu kawo kuɗi. Sai ce ku hita batu ne mana. Ya ce a kai ku. Ai ita ƙarya bi ta da kari da kari sai ta kai ga sai ai ƙarya hore take ba ta yaya. Sun muka sai mun kai ƙarshen sa, mun kai ƙarshe yanzu ya rasa abin da zai ce muna, sannan sai mu rabu da shi. Ya ce yanzu abin da mun ka taho ka ara mana kuɗi mu taimaka mai, za mu dawo ma da kuɗinka. Ya ce to ni ban ba da aro haka nan, sai dai in ba da jingina. To me za mu baka? Ya ce ku je ku kawo matanku. Ka ji ɗan iska ko? To ku bari in yi amfani da wannan in baku wani assignment. Ku sa ido ku lura, duk wanda kun ga ya cika ƙiya da addini, ku bincika, maɓannaci ne, fasiki ne, ko mazinaci, ko ɗan luwaɗi, ko mashayi, yana dai bisa ga wani abu na fasikanci wanda masu addini ke cewa baya da kyau, sai ya ɗauki ƙiya aza musu. Don me ake cewa abin nan da yake baya da kyau? Don me da ba a cewa baya da kyau tunda Allah ya ce baya da kyau? Sai shi ku je ku kawo matanku jingina. Sun ka ce haba kai ko, sai ce haba kai ko, yanzu mutum mai kyawu, mai mugun kyawu irin ka, in mun kawo matan mu ai ba su koma yadda da mu. Duk macin da ta zanna inda hake ai ba ta koma son mijinta. Ya ce to ku je ku kawo ƴaƴanku. Ya ce to kuma in mun ka amshi kuɗi gare ka mun ka ba da ƴaƴanmu jingina, ai kwamitin sai an yi musu faɗi, ku da an ka bayar jingina ƴaƴanmu ai ƴaƴanka ne, kamanci zumuntan da a tsakaninmu. Komi ta daidai sai an wa ƴaƴanmu faɗe, ku da an ka bayar jingina an ka amsa kuɗi. Ya ce to yanzu me za ku kawo jingina in riƙe in ba ku kuɗi, amma ban ba da kuɗi na haka nan. Sun ka ce to yanzu abin da ya fi mana daraja duka takubban mu da muke jihadi da su, za mu kawo ma makaman mu. Ya ce to na yadda da wannan. Ba haka ne ya bi wata hanya dai ta dakantar da jihadin su, kaga tunda ba su da takubba dole su bi wuri su zanna. Ya ce ya yadda. Sun ka ce to ba mu son kowa ya san da wannan magana, daga mu sai kai, ka batta nan tsakaninmu da kai. Don haka da daddare za mu dawo da jin ƙwanƙwasa ƙofa mu ne.
Ka buɗe kawai, za mu dawo da takubban. Ya ce to an gama. Shikenan, ka san wawa, kafiri wawa ne. Sun ka bari sai 12n dare ko ƙarfe 2 na dare. To shi ba ya san da magana ba, sai sun ka ɗauki takubban. Sai Muhammadu ibn Maslama ya ce in an ka zo zan riƙe kansa, da na riƙe kansa ne muku ishara ku sare mai waya. A sare kan. Ka ce to sun ka shirya so dama mayaƙa ne. Shikenan sai sun ka tafi. Dare na yi, ƙarfe 2 na dare sun ƙwanƙwasa mai ƙofa. Ya taso, mata ta ce ka san yadda yake da mutanen mu. Ya ce ke da Allah, to an gaya miki ne matsoraci ne, wa nake gudu? Yana wa mata ruba, yana wa mace ruba, yana mar cika baki, wa nake tsoro? Eh, an gaya miki ni matsoraci ne, me za su iya min? Ta ce kada ka fita. Ya cike saboda ya san ko su wane ne. Yadda ya buɗe ƙofa sai sun ka shigo da takubbansu. Shigo da takubbansu, an ka zauna an ka kama fira. Sai can Muhammadu ibn Maslama ya ce kai, wannan irin turare ka abu, ina ka samu wannan turare mai mugun kamshi haka? Shine ka shafa ga jikanka har da walƙiya yake yi, ga kamshi ga walƙiya. Sai ya ce ai ka san matata ta fi kowa iya haɗa turare. Shi ka abu ya ce don Allah ka yi mini izini in sunsuni kanka. Ya ce bismillah. Sai Muhammadu ibn Maslama ya zo ya riƙe kai, sai ya sunsuna, ya sunsuna, ya dawo ya zauna. Ya ce haƙara mai izini, kai wannan turare ya kai turare. Ya ce bismillah. Sai ya taso, to da ya taso na biyu da ya sharɓi kai na ya ce dunakum, gare ku. Sai an ka sare kayan banza. Sun ka sare mai kai sun ka fito. An kashe shi ko ba a kashe shi ba? Da umarnin wa? Wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim, duk littafin hadisai sun kawo shi, hadisi ne sahihi. Ga wani katon banza yana cewa manzon Allah bai taba sa wai an haka shi wani don ya zage shi ba. Katon banza, jahili, maki manzon Allah. Mutumin da ko Sahih Bukhari bai san sai to da mi kaza malami kuma. In bancin Qur'ani mi aga wani littafi duniya aga ga Sahih ba mu dai gare mu ahli sunna. Kaga ya nuna bai san da wannan hadisin ba, to te ka diba ya kai jahili. Babi Imam al-Bukhari ya kulla mu wannan hadisin. Irin su irin su irin su irin suna nan tattabubu mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an haka shi. Amma Allah ya kai mana rai gobe duk za a fito da su insha Allah ta'ala. Mu te ga ayoyin mu don lokaci ya tafi ko mu te ga ayoyin mu.